Yana daga cikin abin da ke tasiri wajen girmama manya kuma ka samu alkhairai, musamman abin da ya samu rayuwa, abin da ya shafi rayuwa daga gare su, shine taimakawa na gaba da kai. In an ce na gaba da kai, kar ka kalli adadin shekarun da ya baka, ya girme ka, ya girme ka, ya zama akwai taimakawa tsakaninka da shi. Taimakawan nan ya shafi aika ne. Wani ne wanda ya girme ka a cikin anguwa, kaga ya fito yana jujjuyawa, watakila akwai abin da yake so a siyo mishi, watakila akwai abin da yake so a nemo mishi, watakila yana so a kira mishi wani. Ka zo ka same shi ka ce mishi aika ne, in ya ce aika ne ka je ka mishi. Yana da wahala har ya mutu ya manta da kai. Yana da wahala ya zo addu'a bai saka addu'a ba. Sannan duk lokacin da ya ganka zai ji farin ciki, kuma duk abin da ya samu a rayuwa ko ya sani a rayuwa zai sanar da kai. Ita rayuwa kamar hanya ce, duk wadda ya bi ba ɗaya ba ne da wadda bai bi ba. Ko da da kwana ɗaya mutum ya fika, kamar yadda malam ya ambata, da shekara ɗaya ya fika, wata hanya ce da shi ya wuce kai kana zuwa. Duk inda yake da dutse akan hanyar zai ankarar da kai cewa waje kaza akwai dutse ko akwai rami. In ka kiyaye abin da ya ambata maka, za ka amfani rayuwarka. Girmama na gaba hanya ce ta nasara. Karka yadda, kar ka yadda don ka samu wata dama a rayuwa, kowace irin dama ce, ka dinga rashin ganin kimar shekarun waɗanda suka girme ka. Ko ba komai a rayuwa suna da wani abu da ba ka da shi, wadda kuma wannan abun da suke da shi ɗin zai amfane ka. Shawara ta musamman ga iyaye game da abin da ya shafi girmama na gaba, wato iyaye akwai gudumawa babba da za su bayar wajen magance wannan matsalar. Domin galibi rashin girmama na gaba akwai wadda tashancinsa da rashin kirkinsa ke haifar mishi, akwai wadda kuma rashin tarbiyya daga gida ke haifar da rashin girmama na gaba, wadda wannan kuma su ne gaskiya suka fi yawa. Dole ne akan iyaye su yi ƙoƙari su tsare wannan tun daga cikin gida, tun yaransu suna ƙanana. Idan kana da 'ya'ya, wannan shekaransa 3 ko 4, wannan shekaransa 2, ka yi ƙoƙari ka cusa mishi cewa wannan wansa ne, wansan kuma yana da hakki ya girmama shi, ya mishi biyayya. Idan da wani abu zai haɗa su su yi faɗa a tsakaninsu, ka yi ta maimaita wa ɗanka. Jama'a, wannan na da tasiri wajen ɗanka ya tashi da girmama jama'a. Yayi ne ya dake ni ko wani abu makamancin haka, ka ce to shine kai faɗa da wanka. Wato ka dinga maimaita mishi wansa wansa ne, bai kamata ya faɗa da shi ba, ya ƙwace mun abuna ne, ka ce mishi ne kai faɗa da wanka. Ka nuna mishi duk abin da wansan nan ya mishi, ya zo ya sanar, za a iya hukunta wan in ya zalunce shi, amma kar ka ba shi dama duk abin da wan ya mishi ya kama shi da faɗa. Idan yaro ya tashi da wannan, to ba zai yi faɗa da abokin wan ba ma. Duk wanda ya gan shi da wansa, ma'auni ɗaya zai ba su, har girmansa har tsufansa. Amma daga lokacin da aka ce za ka iya ce, ko uwa za ta iya ce makani rama, ya ɗaga hannu ya bugi wansa, babu yadda za a yi wadda bai girmama wansa ba ya fito anguwa ya girmama wani. Babu yadda za a yi wadda zai iya faɗa da wansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, a ce ba zai iya faɗa da wani bare ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ke kan iyaye su yi ƙoƙari wajen cusa ma 'ya'yansu tarbiyyar nuna musu na gaba da su na gaba da su ne. Shi yasa a tashin da za su yi, ka yi ƙoƙari duk abin da ke nuna wane wan wane ne a nuna mishi. Idan shi wan ya zalunci ƙani, a nuna mishi in kana mishi haka zai raina ka. Shi wan ya fahimci ashe ba ɗaya yake da ƙaninsa ba, ba ɗaya yake da ƙaninsa ba, zai raina ka. In kana mishi abu kaza zai zo a wayi gari in ka mishi magana ba zai ji ba. Haka za su tashi, wan sai kaga kamar tamkan uba, yadda zai yi mu'amala da iyaye duk ran da ba iyaye, su yayun zai ɗauke su a matsayin iyaye. Malam ya yi magana akan girmamawa wacce tafi kowace tsada wajen girmama manya shine girmama iyaye. Babu asara mafi girma da mutum zai yi a rayuwa kamar a ce bai girmama iyayensa. Wadda ya zam zai yi musu ko ja'inja ko kushewa ko zagin iyaye, to rayuwarsa ta duniya ba zai ci riba ba, rayuwarsa ba zai samu riba a cikinta ba, ba zai yi nasara a cikinta ba. Ka ɗauki iyaye, iyaye ne, ka ba su matsayinsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ka ba su matsayinsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ka ba su hakkokinsu da Allah ya umurce ka da shi a ba su. Kamar yadda malam ya ambata, Allah cewa yi fala taqul lahuma uffin, ba cewa yi kar ka doke su ba, ba cewa yi kar ka zage su ba, sai ya ce kar ka ce kash. To wadda aka hana shi kar ya ce uffin, yanzu yana da dama ya yi amfani da bakar magana ko zagi ko duka? Mafi ƙarancin abin da shi ne mafi kashi na nuna, mafi kashi na mummunar magana, aka ce kar ka faɗa ma iyayenka, to ina wadda kuma zai zo ya gaya musu munanan maganganu ko ya zage su, balle a ce ya kai ma ya taɓa jikinsu. Bai wuce cikin waɗannan 'yan satuttuka ba, 'yan sanda suka gabatar da wani matashi wadda ya kashe matar babansa, ya karya babansa. Matashi ne wadda shekarunsa ba su wuce 20 zuwa 22 ba, da taɓarya. Kama kanka shiri na alkhairi, kama kanka tanadi na alkhairi, sannan ka sani gobe ko jibi in kana da nisan kwana da ka iso wannan matsayin. Duk cewa da ake a girmama na gaba, a girmama na gaba, a girmama na gaba, za ka gane karatun lokacin da shekarunka suka iso daidai wannan wajen. Za ka gane karatun ran da ka kai wannan matakin, za ka gane ashe abin da ake cewa a girmama na gaba, a girmama na gaba, a girmama na gaba, ashe ga nan ranarsa. Sannan yadda ka tsare mutuncin manya, yadda ka girmama na gaba da kai, yadda ka taimaka wa na gaba da kai, haka Allah zai hore maka wadda da su girmama ka su mutunta ka lokacin da ka kai wannan matakin. Idan ka girmama na gaba da kai, ka kimanta na gaba da kai, ka mutunta na gaba da kai, lokacin da ka isa wancan matsayin, Allah zai samar da waɗanda za su kula da kai kamar yadda ka kula da waɗanda suka gabace ka. Amma lokacin da ka tozarta su, ka ci mutuncinsu, ka walakanta su, to a wancan lokacin za ka ga ranan abin da ka yi kuma da sakayyar abin da kai ma ka aikata, domin aljaza'u min jinsil amal.